ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 415 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul At'ima. A yau za mu karanta hadisi na huɗu zuwa hadisi na bakwai insha Allah. Waɗannan hadisai suna ɗauke da bayani na biyu akan alamar haramcin dabba. Akwai alama da ake gane cewa dabba haramun ne. Akwai alamomi da ake ganewa cewa cin naman wata dabba haramun ne. Waɗannan alamomi su ne Ibn Hajar ya kawo mana su a wannan littafin. Ya fara gabatar da alama da tafi ƙarfi, ita ce ta zo ta hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa idan wannan dabba tana da irin wannan alama to haramun ne a ci namanta. Kullu dhinabin min as-sibai fa akluhu haramun. Yace wa an Ibni Abi Aufa, shi wannan hadisin an karɓo shi daga Abdullahi bin Abi Aufa, amma da yake ya shahara da Ibn Abi Aufa, shi yasa bai ma kawo sunan shi ba. Abdullahi ibn Abi Aufa al-Aslami yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Abdullahi bin Abi Aufa yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah. Yake ba da labari, ya ce ƙala gazauna ma'a Rasulillah, mun yi yaƙi tare da manzon Allah sab'a gazawatin, yaƙe-yaƙe guda bakwai. Ya ce mun yi yaƙi tare da manzon Allah sun kai yaƙi bakwai. Na akulul jarada, muna cin fari, muna cin fari. Muttafaqun alai, hadisin al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Yana Sahihul Bukhari, babu aklil jaradi. Akwai babi da musamman al-Imam Bukhari yayi akan hukuncin cin fari, wato naman fara. Ya yi babi musamman wanda shi ake nufi da aljarad, hadisi na 5495.
Amma dai hadisin shi dai Ibn Hajar ya kawo shi cikakke, illa da yadda hadisin ya zo ya ce sab'a gazawatin aw sittan. Asalin hadisin ya ce mun yi yaƙi tare da manzon Allah, yaƙe-yaƙe sun kai guda bakwai ko shida. Kaga an samu shakka, imma bakwai ko shida. To kuma inda za ka dubi Sahihu Muslim, yana babu akli jaradi wal aranibi. Shi ma al'imam Muslim ya yi babi akan hukuncin cin naman fara. Shine hadisi na 952. Wannan inda ka dubi Sahihu Muslim nan ma za ka ga wannan shakka. Ya ce ko dai mun yaƙi bakwai ko shida tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna cin fara, wato idan sun tafi wannan yaƙin. To hadisin baya ga cewar al'imam Bukhari da Muslim sun rawaito, yana Sunanun Nasa'i fi babil jaradi, ya zo ta riwayar wato Shu'ba bin al-Hajjaj, wanda shine ya kawo shakkan, ba Abdullah bin Abi Aufa da ya ba da labarin ba ne. Wato daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin nan ne aka samu wanda ya shakka, kamar a Sahihu Muslim na ma an samu wannan shakka. A riwaya ta al-Imam Nasa'i ya ce mun yi yaƙi da manzon Allah har guda shida, bai kawo shakka ba. A riwaya ta al-Imam Tirmizi bai ma bayyana adadi ba, ya ce mun yi yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah muna cin fari. Kaga bai ce yaƙi ɗaya, biyu ko shida ko bakwai ba. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fi akali jaradi, Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi akali jaradi. Kaga kenan hadisin kusan ashabu sunan sun rawaito shi banda al-Imam Ibn Majah. To wannan hadisin yana tabbatar da an ci fara a zamanin manzon Allah, kuma kamar yadda ya faɗa, mun yi yaƙi tare da manzon Allah, ya ce muna ci. Kaga inda a ce manzon Allah bai ci ba, da ya yi ƙoƙari ya bayyana. To ko da za ka samu wani hadisin da yake nuna cewar manzon Allah bai ci fara ba, domin za ka samu hadisin al'imam Abu Dawud, inda hadisin Salman al-Farisi, manzon Allah yake cewa aljaradu aksar junudillah, daga cikin rundunonin Allah, sojojin Allah, fara ita ce rundunar da tafi yawan adadin mayaka. Manzon Allah ya faɗi wannan. To amma sai annabi ya ce la akuluhu wa la uharrimuhu, ni ba zan ci ba kuma ba zan haramta ba. To wannan hadisin bai ma inganta daga manzon Allah ba. Shi wannan hadisin kaga muttafaqun alai, kama cire cewar ashabu sunan sun kawo. Idan aka ce ma hadisi al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito, to babu abin da ya rage maka sai aiki kurum. Al-Imam Abubakar Al-Jassas mai littafin Ahkamul Qur'an, yana juzu'i na farko shafin 136, ya ƙara da hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ya ce annaha kanat ta'kulul jarada, Aisha tana cin fara, tana cin fari, wata kulu sai tana cewa kana Rasulullahi ya akuluhu, manzon Allah ya kasance yana ci. To kaga ko da wannan hadisin na Abdullah bin Abi Aufa bai fito da bayanin manzon Allah ya ci faran ba, illa dai Abdullah bin Abi Aufa yana cewa ya yi yaƙi da manzon Allah ya kai bakwai suna cin fara. Kaga bai fito a fili ya ce annabi ma ya ci ba. To ai akwai hadisin Aisha tana cin fara kuma ta ce manzon Allah yana ci. Shine al-Imam Abubakar al-Jassas ya ce fahazihi al'atharul warida fil jaradi. Idan ana maganar hadisai da aka samu game da halalcin cin fara waɗanda aka samu, lam yufarraq fi shay'in minha min mayyitihi wa bayna maktulihi. Babu wani hadisi da ya zo da bayanin cewa sai da aka yanka faran ko an samu mushen fara ne aka ci. Babu wani hadisi da ya zo da bayani akai wanda ya bambanta.
Shi kuma Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an, har yanzu kamar al-Imam al-Jassas yana da nashi Ahkamul Qur'an a juz'i na farko shafi na 79, shine da ya kawo hadisin Salman al-Farisi, wanda Salman al-Farisi yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil jaradi, wato akwai wanda ya taɓa tambayar manzon Allah game da naman fara. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, huwa aksaru junudillah, la akuluhu wa la uharrimuhu. Sai ce wa lam yasih. Duk wani hadisin da kaji an ce wai Annabi ya ce baya cin fara, wani hadisin bai inganta ba, kuma gaskiya ne. Yana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3813. To shine sai Ibn al-Arabi ya ce bai da annal khulafa akalatu, baya ga manzon Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyiduna Ali, gaba ɗayansu sun ci fari a zamaninsu. To kaga kenan baya ga cewar Abdullahi bin Abi Aufa ya nuna cewar sahabbai suna cin fara, an tafi yaƙi ya kai sau bakwai a zamanin manzon Allah. Kaga da a ce naman fara haramun ne, manzon Allah ko da bai ci ba zai hana. Da kuma ga Aisha tana cin fara, ta ce manzon Allah yana ke, ga khulafa'ur rashidun. To don haka yasa babu wani malamin sunna wanda ya ce naman fara haramun ne, babu shi. To wani mutum ne zai ce haramun idan aka ce manzon Allah ya ci, matansa sun ci, khulafa'ur rashiduna sun ci, hadisi kuma yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. To shine al-Imam Nawawi ya ce ajma al-muslimuna ala ibahatihi, gaba ɗaya musulmai, gaba ɗaya musulmai, maimakon ma ya ce malaman sunna, ya ce duk musulmai sun yi ittifaki akan halalcin a ci naman fara. Ya kawo al'imamu Shafi, al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Ahmad wal jamahir, galibin malaman sunna kuma. Don inda aka samu saɓani shine an yarda naman fara halal ne, an yarda. To ina hukuncin yankan faran? Shin za a ci faran nan bayan an yanka shi ne ko ya za a yi? Kuma idan za a yanka, ta ya za a yi? Shi ne ce to wannan inda aka samu saɓani kenan. Amma galibin malaman sunna sun ce halal ne a ci naman fara, sawa'un mata bi zakatin, in ma wani ya iya yankawa, au bistiyadi muslim, musulmi ne ya kama faran, au majusiyin ko kafiri, au mata hatfa anfihi, ko an same shi a mace, sawa'un quti'a ba'dahu, ko da za a same shi an gutsutsura shi, au uhdisa fihi sabab. Ma galibin malaman suna sun ce babu wani bambanci, domin inda akwai wannan sharaɗin da Abdullahi bin Abi Aufa ya faɗa a wannan hadisin, kaga sai ya ce mun yi yaƙi da manzon Allah ya kai bakwai muna cin fara, bai kawo wani sharaɗi ba. Ashe babu sharaɗin yanka kenan, babu wannan sharaɗi. Galibin malaman suna abin da suka tabbatar kenan. Amma al'imamu Malik ya ce la ya hillu, ba shakka cin fara halal ne, amma baya halatta illa iza mata bi sababin, sai an samu sababin da ya sa wannan faran ta mutu. Kamar misali ya zama kai ne sababin mutuwan faran, ba wai ka samu fara a mace ka ɗauka ka ci ba. Fa idza mata hatfa anfihi aw fi wi'a'in lam yahil, kawai ka zo ka samu fara a mace, to baya halatta ka ci. Al-Imam Malik yana ganin sai ka zama sababin mutuwar faran. To ya za a yi ka zama sababi? Sai ya ce bi an yuqta ba'dahu, kana iya tsitsinke faran da ran shi, kaga dai tsinkewar da kai na gaɓuɓɓansa shi yasa ya mutu. Aw yuslak, ko ka tafasa ruwa ka zuba farin suna da rai su mutu, kai ne dai sababin har yanzu. Kuma a lokacin da za ka yi wannan sai ka ce bismillah. To kaga waɗannan sharuɗa malamin da ya kawo su shine al-Imam Malik. To za ka ga malaman da suke ta sharhin wannan hadisin suna nuna wannan fahimta ta al-Imam Malik ba daidai ba ne. Kamar misali al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim a mujallar na 5 shafi na 236 ya ce zahiruhu, in ka dubi zahirin hadisin Abdullahi bin Abi Aufa, Babu wani sharadi. Abdullah bin Abi Aufa ya ce mun yi yaƙi tare da manzon Allah, ya kai yaƙe-yaƙe guda bakwai muna cin fara, illa iyaka abin da ya faɗa. To kaga zahiri yana nuna aklil jawazu aklil jaradi mutlaqan, ta yanda duk aka samu fara halal ne a ci. Walam yakhtali fi jawazi akli jaradi al jumla, ya ce in ana magana cin naman fara, wannan babu shakka babu wani malamin sunna da ya saɓani akai. Lakin ikhtulifa fi game da shin hal yahtaju ila sababin ya mutu bihi, farar tana buƙatar wani sababi wanda ya zama dalilin mutuwarta, aw la yahtaju, ko kuwa a'a mutum yana iya cin fara haka nan kurum ko da a ce ba shine ya zama sababin mutuwarsa ba. Sai ce fa'ammatul fuqaha'i, gaba ɗaya malaman fiqihu, ala annahu la yahtaju ila zalika. Gaba ɗaya malaman fiqihu sun ce ba a buƙatar mutum ya zama sababi na mutuwar wannan fara kafin a samu halaccin cinsa. Shine ce fa yajuzu aklul maitati minhu, saboda ka koda mataccen fara aka samu halal ne a ci nama. Ya ce wa ilaihi kuma in banda al'imamu Malik, sannan kuma gefen ma al'imamu Malik in sai aka samu almajiransa sun fandare mishi al'imamu Malik din, saboda duk malaman suna sun ce halal ne a ci naman fara ta yanda aka same shi, amma al'imamu Malik shi ya kawo sharaɗin sai ka zama sababin mutuwar faran. To sai zama daga cikin almajiransa Ibnu Abdul Hakam, Mutarrif min ashabihim, suka ce a'a, su suna tare da fahimtar galibin malaman sunna. Al-Imamu Malik ya ce la budda lahu min sababin ya mutu bihi. Kaga shi a wurinsa dole ne, ba wai ya kamata ba, dole sai ka zama sababin mutuwar faran kafin zaka ci. Sai ya ce ka qat'i ra'sihi, kar misali ka tsinke kan faran, aw rijlihi, ko ka kama kafar faran ka fisge, aw ajnihatihi, ko fuffukensa. Idza mata min zalika, sai ya zama a dalilin abin da kai shine faran ya mutu. Aw yushwiya, ko kuma ka soya faran da rai har ya mutu. Aw yuslak, ko ka tafasa ruwa ka zuba farin. To kaga kenan akwai Imam Malik shi yana ganin ba daidai ba ne musulmi ya ci naman fara matuƙar bai zama sababin mutuwarsa ba. To kuma yana nuna cewar labudda, kaga kenan ya zama dole, ya zama sharaɗi. Wal jumhur, amma galibin malaman sunna fa tamassaku bi zahiri hadisi Ibn Abi Aufa al-mutaqaddim. Galibin malaman sunna suna riko da zahirin hadisin nan, hadisin Abdullah bin Abi Aufa da muka karanta. Kaga kenan yana nuna cewar ba sharaɗi ba ne sai ka san dalilin mutuwar faran. Cewa ma akai ko da kafiri ne kaga yana sai da fara, kana da damar ka saya ka ci ko ya baka. Kuma Ibn al-Munzir ya ce ba ma Aisha kadai ba, inna azwajan nabiyyi, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kunna yatahadaina al-jarada fi ma bainahunna. Matan Annabi suna kyautan fara a tsakanin juna. Idan wannan matar ta samu fari sai ta aika ma wancan, wato su yasu suna. Kaga kina ya gwada cewar gidan manzon Allah an ci faran, kuma ga hadisin Aisha da ta tabbatar manzon Allah shi kansa ya ci. Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla bil Athar, juz'i na 6 shafin 120, ya ce wal jaradu halalun, naman fara halal ne, idza ukhidha mayyitan aw hayyan, an kama shi da rai ko an same shi matacce, sawa'un ba'da zalika mata fi dhuruf aw lam yamut. Shin ka same shi a mace ne ko kuwa a'a da rai ka same shi daga baya ya mutu? Sayyidina Umar an samu labari yana cewa la ba'asa bil jaradi, babu laifi game da cin naman fara. Abdullah bin Umar ya ce aljaradu zakatun kulluhu, shi fara kamar yanka ne gaba ɗaya, saboda haka bayi da wani hukunci na cewar sai an nemi wuyansa a yanka yadda ake yankan dabba. A Abdullahi bin Abbas fil jaradi ya ce la ba'asa bi aklihi. Ibn Hazm ya dinga ƙirga sahabban manzon Allah waɗanda suka ba da fatawar cin naman fara halal ne.
Ya ce wa huwa qawlu Zaid bin Jabir bin Zaid wa ghairihi. Falam yastafnu fihi halan min halin. Da ya kawo fatawar sahabban manzon Allah, sai ce to waɗannan sahabbai ba a samu wani sahabi guda ɗaya wanda ya ware wani hali wanda ba za a ci fara ba, babu wannan sahabi. Sai ce to wannan ita ce fahimtar al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad bin Hanbal. Sai ce to amma duk da haka an samu waɗanda ke ganin la yahillu wa in ukhidha hayyan illa, ya ce hatta yuqtal. Akwai waɗanda ke ganin ko da an kama faran da rai, wannan cin naman sa haramun ne har sai an kashe shi. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik. Bayan ya faɗa sai Ibn Hazm ya ce wala na'lamu lahu hujja, ba mu san hujjar al-Imam Malik ba da yake cewa sai an yanka fara. Ya ce li'anna zakata la tamkunu fihi. Idan aka ce sai an yanka fara, ya ce to ta ina za a yanka? Yanka baya tasiri ma ƙwaro. Saboda haka me ya hujjarsa na cewa fara ba zai halatta a ci namansa ba sai idan ya zamanto yanka aka yi? Saboda shi al-Imam Malik yana ɗaukan fara kamar halitta ce ta doron ƙasa, saboda haka ba za ka ci wannan halittar ba sai ka yanka. Wa zahaba qaumun ila annahu la yahillu in wujida mayyitan. Shi yasa aka samu waɗanda ke ganin idan an samu fara matacce to ba za a ci namansa ba. Fa in ukhidha hayyan halla, idan an samu fara da rai halal ne a ci namansa. Sai ya ce kaifa mata ba da zalika, ko da ya mutum a bayan haka. Saboda haka sharaɗi ne a samu faran da rai kafin ya mutu, amma idan aka same shi a mace fa ba za a ci ba. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Malik, kuma zaka gani a littafin al-Mudawwana yana juzu na farko shafin 542. Al-Imam Malik da kansa yake cewa ma ukhidha minhu hayyan, wannan lafazin al-Imam Malik kenan. Al-Imam Malik ya ce idan an kama fara da rai fa yusliqu, sai a tafasa ruwa a zuba shi har ya mutu, au shuwiya, ko kuma a soya shi. Ya ce fala ara bi aklihi ba san, idan an yi haka ba na ganin akwai laifi. Sai ya ce wa ma wujida minhu mayyitan, amma idan aka samu fara matacce fa fala yu'kal, ba za a ci ba. To ba shakka duk littafin mazhabar Malikiya in ka duba za ka gani wasu malaman su bijire ma fatawar al-Imam Malik, wasu kuma su yi ƙoƙarin ƙarfafa ma wannan fatawa. Za ka gani al-Muntaka Sharhul Muwatta mujalla na 3 shafi na 110 yana magana akan hukumul jaradi. Qala Malikun zakatuhu bisalqi, yaya ake yankan fara? Kamar inda Ibn Hazm yake cewa al-Imam Malik bai da hujja. Sai ya ce yanda za a yanka fara shine a tafasa ruwa a zuba shi, an yanka. To shine Ibn Hazm yake cewa to kuma idan aka dubi sahabban manzon Allah waɗanda suka ba mu labarin an ci fara a zamaninsu, shin akwai wani sahabi da ya ba da irin wannan fatawa? Al-Imam Malik ya ce yankan fara ita ce a tafasa ruwa a zuba faran, au yughrazu bi shauki, ko a nemo ƙaya sai a huda a soka ma faran, kaga faran za ta mutu. Wal ibar, ko kuma allura, hatta ya mutu min zalika, ya zama dai sababin mutuwar wannan faran kenan. Sai ya ce wa yusammi Allah ta'ala inda zalika, wannan lokaci mutum zai ce bismillahi lokacin da zai zuba faran a wuta, ko kuma a lokacin da zai huda faran da allura ko kuma da wata kaya ko tsinke. Ya ce kama yusamma inda qatfi ru'usil jarad, haka idan mutum zai yanke kan faran, tunda ya ce halal ne a cire kan faran, inda mutum zai tsinke kan faran to yanka ne. Ya ce to daidai lokacin da za ka tsinke kan faran sai ka ce bismillah. To wannan duk fatawa ce wanda ta zo a mazhabar Malikiya, kuma babu shakka wannan fahimtar tana da rauni. Abinda ya inganta daga manzon Allah kuma ya dace da fahimtar as-salafu salih shine bayanin jumhurin malamai. Don haka cin fara halal ne, An samu faran nan a mace ko an same shi da rai, wannan dukkan babu wannan sharaɗi wanda aka samu daga manzon Allah ko kuma daga wani sahabi daga cikin waɗanda suka ba da fatawar halaccin cin naman fara. Matsala guda aka samu kawai, za ka gani a littafin Fathul Bari a mujallar na 9, shafin 535. Daga cikin malamai manya da aka yi a tarihi akwai Ibnul Arabi. Ibnul Arabi mai littafin Ahkamul Qur'an yana da sharhi da ya Sunan Tirmizi, shine Aridatul Ahwazi. To shi Ibn al-Arabi mutumin Andalus ne, mutumin Spain. A lokacin Spain tana ƙarƙashin musulunci, kaga Spain kuma tana Europe ne. To a in ka dubi Aridatul Ahwazi da yake bayani, ya ce akwai bambanci, ya ce akwai bambanci baina jaradil Hijazi wa jaradil Andalus. Akwai bambanci tsakanin fari na ƙasar Larabawa, shine Alhijaz, da kuma fari da ake samu a Europe, shine kamar Al-Andalus, shine kamar a Spain. Tun da fari ana iya samun jinsi jinsi daban-daban. Shine Ibn al-Arabi ya ce jaradul Andalus, fari da ake samun su a Europe, la yu'kal, haramun ne a ci. To kaga gashi an samu hadisin manzon Allah wanda yake nuna halalcin cin fara gaba ɗaya. Shi kuma Ibn al-Arabi yana cewa fari da ake samu a Turai haramun ne a ci wannan faran. Sai ya ba da hujja, ya ce li'annahu dararun mahdun, saboda akwai kamar zallan guba ne. Ka san akwai ƙwaron da in mutum ya ci zai cutu a maimakon ya samu amfani a jikinsa. To fari da suke yankin Europe fari ne waɗanda in ka ci yana iya zama ajalinka. To ai ka san akwai ayata Alƙur'ani da Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. To tunda Allah ya haramta mutum ya kashe kansa, kaga kenan wannan faran ba za a ce halal ba ne. Shine Ibnu Hajar a Fathul Bari da ya kawo fahimtar Ibnu Arabi ya ce haza in sabata, idan maganar Ibn Arabi ta tabbata, ana iya samun wani wato wata fara wacce tana cutar da lafiyar ɗan adam, annahu yadurru akluhu bi an yakuna fihi summiya takhussuhu duna ghairihi min jarad bilad. Ba mamaki ya zamanto an samu fara wanda yana ɗauke da wani poison ko wani dafi wanda ya bambanta shi da jinsin fara da aka riga aka sani na ƙasa. Ya ce ta'ayyana istithna'uhu, ya zama dole a ware wannan faran, ba za a ce cinsa halal ba ne, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta musulmi ya yi sababin kisan kansa. To tunda cin faran bai zama dole ba, kuma ya zama to wannan jinsi na faran yana cutarwa, to wannan ya nuna cewar cin wannan faran haramun ne. Sai ce wa qad ajma'a al-ulama'u ala jawazi aklihi bi ghairi tazkiya. Ibnu Hajar ya ce ba shakka malaman sunna sun yi ijma'i, yana nufin karkab malaman sunna sun yadda ana cin naman fara bi gairi tazkiyatin, ba tare da an yanka ba, illa annal mashhura inda Malikiyya. Kaga kenan masaba guda ce kadai, masabar al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. Wannan masaba ita ce aka samu ishtiratu tazkiyatihi, sai an yanka shi. To da aka ce sai an yanka, a mazhabar kanta sai aka samu saɓani game da yadda za a yanka din. Ya ce waktalafu fi sifatiha. To abinda dai galibi malaman suna suka tabbatar shine cewa fara ba ta buƙatar yanka, don haka yasa ko mushenta aka samu halal ne a ci. Me hujjan mafi yawan malaman suna a kai? Hadisin Abdullahi bin Umar. Kafin hadisin Abdullahi bin Umar, yana da kyau mu gane Allah da kansa ya haramta mana cin mushe. Wannan shine matakin farko da ya kamata musulmi ya sani. Wannan yana farkon Suratul Ma'ida, aya ta 3: hurrimat alaikumul maitatu. Allah ya ce an haramta muku cin mushe. Kaga wannan a fili Allah ya bayyana. Saboda haka duk wani abin da ya zama mushe ne, Haramun ne musulmi ya ci. Ai Allah bai ware ba. Hurrimat alaikumul maitatu, an haramta muku cin mushe. Sai Allah ya ƙirga abubuwan da ya haramta: waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi. To asali duk wata dabba cinta haramun ne idan mushe aka same ta, wato a mushe, don dabbar da ba a yanka ba ita ce ake kaddarawa mushe. To kaga kenan wannan aya ta tabbatar mana duk wani mushe cin sa haramun ne. To sai aka samu hadisin Abdullahi bin Umar. Wannan shine kamar hujjoji da aka samu na galibin malaman sunna, saɓanin fahimtar al-Imam Malik. Kaga wannan aya ta ce an haramta mana cin mushe, almaitatu, duk dabbar da ta mutu kafin a yanka haramun ne musulmi ya ci. Wannan shine abin da hukunci na asali yake. To hadisin Abdullahi bin Umar fa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani, Allah ya halatta mana Musa guda biyu. To kaga an samu hadisi da manzon Allah ya keɓe mushe guda biyu daga cikin abin da ayar Alƙur'ani ta haramta gaba ɗaya. Hurrimat alaikumul maita, an haramta muku kowane mushe. Sai ga hadisi Abdullahi bin Umar, Annabi ya ce uhillat lana, mu musulmai an halatta mana maitatani wa damani, an halatta mana mushe guda biyu da kuma jini guda biyu. Saboda a gaba ai Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu, abin da waddamu, abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa kenan. Kaga ya nuna jini gaba ɗaya shan sa haramun ne, mushe gaba ɗaya cin sa haramun ne. To sai manzon Allah ya ce Allah ya halatta mushe guda biyu ga musulmi, ya halatta jini guda biyu ga musulmai. Sai manzon Allah ya bayyana fa ammal maitatani, mushe guda biyu da aka halatta wa musulmi, sai annabi ya ƙirga faljaradu fara, walhutu da kifi. To kaga manzon Allah ya ware mushe guda nawa? Guda biyu. Abinda manzon Allah ya ayyana daga cikin duk wani nau'in mushe, waɗannan Musa guda biyu ne kaɗai aka halatta wa musulmi. Don abin da manzon Allah ya faɗa maitatani wa damani, kaga ya gwada cewar in banda fara, in banda kifi, babu a wata halitta da aka halitta ma ka ci namanta alhali bayan ta riga ta mutu. Sai manzon Allah ya ce wa amma dabani, jini guda biyu da aka halatta wa musulmi fa, sai manzon Allah ya ce fattihalu, wato shine saifa da ake samu a cikin dabba, wal kabidu da kuma hanta, saboda baka raba su da jini. Hadisin yana al-Musnad, yana Sunan Ibn Majah. To babu shakka akwai kace na ce game da ingancin wannan hadisi, amma abin da malamai mafi yawa suka tabbatar wannan hadisin ya inganta. Illa dai wasu na takaita shi ga fahimtar Abdullahi bin Umar, kamar Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 9, shafin 635, ce innal mawqufa asahhu, cewa Abdullahi bin Umar shi ya faɗa, to wannan ya fi inganci akan a jingina shi ga manzon Allah. Amma akwai malaman hadisi waɗanda kai tsaye sun tabbatar hadisin ya inganta daga manzon Allah. Kamar misali al-Imam Nawawi a littafin Al-Majmu' yana mujallar na uku biyu, shafin 560. Kamar misali shi kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad ya ce ai idan Abdullahi bin Umar ya ce uhilla lana wa hurrima alaina, an halatta mana, an haramta mana, ko da bai ce annabi ya haramta ba, ya ce yansarifu ila ihlalin nabiyyi wa taharimihi. Kai ka san maganar wannan sahabi tana komawa ne ga cewar manzon Allah shi yayi. Saboda haka la shakka hadisin ya inganta. Don haka yasa malaman hadisi da yawa sun tabbatar da ingancin wannan hadisin. Amma za ka samu malamai na gefen masabar al-Imam Malik suna ƙoƙarin raunana hadisin saboda ƙarfafa fahimtar al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. To hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2695.
Yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1118. Kuma akwai riwaya da aka samu ta Abu Sa'idin al-Khudri kamar wannan hadisi na Abdullah bin Umar mawqufan. In ka dubi Nasbur Raya a mujallar na 4, shafi na 202, wannan ya nuna cewar hadisin nan yana da asali daga manzon Allah. To idan muka duba wannan hadisin, abin da yasa Ibn Hajar ya kawo, saboda ya gwada maka daga cikin ƙwari fara ce kaɗai ta halatta a sunnar Manzon Allah. Shi yasa ya kawo wannan hadisin sai ya wuce. Takhsisul jaradi faqat duna sa'iril hasharati, banda sauran ƙwari. Ai Abdullahi bin Abi Aufa ya san akwai ƙwari daban-daban, amma bai gaya mana suna cin wani ƙwaro ba in banda fara. Kuma duk wanda ke bayani game da gidan manzon Allah, game da khulafa'ur rashidun, zaka daina cewa fara, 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 ba a kawo wata dabba, ba a kawo wani ƙwaro daban ba banda wani ƙwaro. Kuma in ka dubi ayar da muka karanta, hurrimat alaikumul maita, an haramta muku cin mushe. Sai ga hadisin Abdullahi bin Umar, an halatta mushe guda biyu, daga fara sai kifi. Ashe kenan inda akwai wani ƙwaro wanda yake halatta, da manzon Allah bai ce guda biyu ba. Allah ya samu gane. Ya ce uhillat lana maitatani. Da ya tashi magana akan almaitatani sai ce aljaradu. Kaga ya ayyana ƙwaron da Allah ya halatta a ci namansa, wanda shine fara. Walhutu, sai manzon Allah ya ce kifi. Kaga annabi ya ayyana abubuwa guda biyu. To ta ina aka samu halaccin cin shinge? Na tabbata shinge ba fara ba ne ko? Me asalin shinge? Wani ƙwaro ne? Kaga kenan mun dai tabbata shinge ba fara ba ne. Amma za ka samu mutane idan shinge zamaninsa ya fito, za ga ana ta tarawa ana ci, har ma aunawa ana a kasuwa ana sai da shi mudu-mudu. To kaga wannan bai da hukunci, bai da hujja a sunnar Manzon Allah, ba shi da wannan hujja. Domin waɗannan hadisai gaba ɗaya sun ayyana nau'in faran, sun ayyana nau'in ƙwaron. Nau'in ƙwaron shine fara. Amma za ka yi mamaki, me yasa a ƙasan nan ake cin shinge? To wannan fahimtar alimamu Malik ne. Kasan kuma ƙasan nan galibi ana riko ne da masabar Malikiya. To shi yasa mutane ba su gane cewar wannan fahimtar tana da rauni ba. Wannan fahimtar tana da rauni, illa don shi al'imamu Malik yana ganin gaba ɗaya ƙwari, ba ma fara ba. A ya yadda cewar fara halal ne, illa dai abin da ya masa sharaɗi sai an yanka. To ba ma faran kaɗai ba, al'imamu Malik yana cewa dukkan wani ƙwaro cinsa halal ne, amma dai wannan sharaɗi da aka yi wa fara yana nan a kansa. Idza zukiyat, na ɗaya a yanka wannan ƙwaron, na biyu fa lam yakun fiha darar, ya kasance cin wannan ƙwaron baya cutar da lafiya. Idan dai ya tabbata cewa wannan ƙwaro ana iya cinsa a zauna lafiya, to babu laifi ka ci, amma ƙa'ida a yanka. To kaga wannan ƙa'idar kanta ta al-Imamu Malik ba a kiyayewa ga kama shinge, wanda shi al-Imamu Malik shine wanda ya halatta sauran ƙwari. Za ka gani a Minahul Jalil, yana mujallar na biyu, shafi na 452, ya ce almubahu an halatta, wanda wannan littafi ne na masabar Malikiya, Minahul Jalil, ya ce an halatta duk wani ƙwaro, ya ce hayatin kama daga maciji, umina min sammuha, idan da ya zama an tsira daga cutarwan guban wannan macijin, idan za a iya wato cire poison da yake jikin maciji, babu laifi idan an ci naman maciji. Wa hashashu ardin, da ƙwari na duniya gaba ɗaya, duk wani ƙwaro wato mutum yana iya cinsa, amma dai ga waɗannan sharuɗa guda biyu. Saboda haka hatta macijin Sai an yanka. Wannan shine ka'idar al-Imam Malik. Kuma za ka gani a littafin Mawahibul Jalil, shi ma littafin fiqh ne na mazhabar Malikiyya, yana mujallar na 4, shafi na 348. To wannan fahimta ce ta al-Imam Malik shi kadai, Allah madaukake masa rahama. Abin da ya kamata mu sani, sauran malaman sunna me suka ce? Sauran malaman sunna, duk wani ƙwaro in ban da fara haramun ne a ci. Allah ya samu gane. Duk wani ƙwaro in ban da fara haramun ne a ci, li'annaha min al-khaba'is. Me yasa? Saboda ya ce malamai suka ce saboda ƙwari suna daga cikin al-khaba'is. Abinda ake ce ma al-khaba'is shine abin da rayukan mutane ke kyamata, kuma yana daga cikin siffar manzon Allah da Allah Maɗaukaki ya bayyana a Suratul A'raf aya ta 157. Allah yana maganar aikin da Annabi Muhammad zai idan ya zo duniya. Sai Allah ya ce ya amuruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Manzon Allah yana haramta alkhaba'is, abin da rayukan mutane ke kyamata. To saboda haka malamai, galibin malaman suna suka ce ba wai mutum ɗaya ko biyu ba. Shin misali a duniya inda za a tara mutane, za a riƙa tambayar mutane a duniya gaba ɗaya, ba mutanen garinku ba, shin daidai ne mutum ya tara kuda, ya kama kuda ya tara ya soya ya ci? Ba shakka za ka samu galibin mutane suna kyamar haka. Ashe kenan duk abin da galibin mutane na kyamarsa, to wannan abin ba sai an gaya maka ba, haramun ne. Saboda Allah ya ce Annabi Muhammad ya haramta shi, Allah ya faɗa, shi yasa ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'is. To wannan ita ce alama ta biyu da take nuna haramcin dabba a sunnar Manzon Allah. Me wannan alama? Idan ya kasance mutane rayukan suna kyamar cin wato wata dabba ko wani ƙwaro, to daga nan kana gane alamar wannan abin haramun ne. Shine ake nufi da ma yustakhbafu, duk abin da rai ke kyama, wannan ita ce alamar haramcin wannan dabba. Za ka ga bayanin sa a littafin Ar-Rawdatun Nadiyya a mujallar na 2, shafi na 176. Hakanan a littafai, manyan littafai waɗanda suke magana game da saɓanin fahimta da aka samu na fiku, kamar Kitabul Majmu na al-Imamun Nawawi a mujallar na 9, shafi na 16. Al'imamun Nawawi ya ce wala ya hillu aklu hasharatil ardi, ƙwarin duniya haramun ne a ci namansu. Sai ya ƙirga, da yake idan aka ce alhasharat yana iya ɗauka tun daga dabba da take rarrafe da wanda take ja da ciki. Ya ce kalhayyati, macizai gaba ɗayansu haramun ne, wal aqaribu, kunama gaba ɗaya haramun ne, wal fa'ari, ɓera haramun ne, wal khanafisi, buzuzu, shine ake nufi da alkhanafis, buzuzu, mutum ya ɗauki buzuzu ya ce wannan haramun ne. Ya ce wal aqa'i, da ƙadangare shi ma haramun ne, wasarasir, da kyankyaso, saboda shi ma ƙwaro ne, shi ma ƙwaro ne. Wal anakib, ya ce da gizo, kamar mutum ya tara gizo, ya zama gizo gizo yana ci. Ya ce wal wazak, da kuma tsaka, ya ce ƙananan tsaka da manyan tsaka. Idan aka ce alwazagu ana nufin ƙananan tsaka, sannan samun abrasa su ne manyan tsaka. Tsaka kowane iri haramun ne a ci namanta. Wal ji'ilan, da ƙwari da ake kira mirgina kashi, wanda yake shiga kashin dabba yana mirginawa. Ya ce waddidani, da kowane irin tsutsa, wa banati wardan wa himari qabban, ya ce da sari, dabban da ke cin katako da sauransu. Sai da ya ƙirga waɗannan duka wanda ƙwari ne, sai karanta wannan aya ta Suratul A'raf: ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'is. Wannan fahimta ba ta malami guda bace, Fahimta ce ta malaman sunna da yawan gaske, wanda in banda al-Imamu Malik kusan duka sauran malaman suna da wannan fahimta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Okay, na gode.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Ibn Hazmi a littafin Al-Muhalla yana juz'i na 6 shafin 77, shi ma ya yi bayani yake cewa la ya hillu aklul halzawan albarri, haka nan cin dodon koɗi wanda yake rayuwa a doron ƙasa haramun ne. Wala shay'a min alhasharati kulliha, duk wani ƙwaro kowane iri haramun ne cin zai ce sai ya ƙirga ba ma ƙwari kadai ba da dabbobi. Ya ce kalwazagi, ya ba da misali da tsaka, wal khanafis wan namli tururuwa, wan nahli ƙudan zuma, ya ce azubabu da ƙudaje, ya ce wadudi kullihi da tsutsa kowane iri, wal qumli, ya ce wal qamli da ƙwarƙwata, wal baragis, yake cewa da abin da ya shafi albaki da kuɗin cizo da abin da ya shafi kyankyaso da sauransu. Ya ce wal ba'udu da sauro, kaga ai duk waɗannan ƙwari ne. Ya ce kullu ma kana min anwa'iha, duk wani abu da ya shafi jinsi na ƙwari ne haramun ne musulmi ya ci namansa. Ya ce kuma dalili saboda waɗancan hadisai da muka karanta, ga wannan aya ta farkon suratul ma'ida, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinzir. Can gaba sai Allah ya ce illa ma zakkaitum, illa ma zakkaitum, wanda a dalilin da ya sa al-Imam Malik yake cewa in ma za ka ci ƙwaron to dole sai ka yanka, saboda wannan kalma da ta zo a cikin wannan aya. To Ibn Hazm ya ce ba wannan kawai ba ma, ya ce akwai hadisin al-Imam Bukhari wanda musamman al-Imam Bukhari ya masa babi, shine babu idza waqa zubabu fil ina, hadisi na 5445, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai Idza waqa'a az-zubabu fi ina'i ahadikum, idan mutum yana cin abinci sai kuda ya fada a ciki, manzon Allah ya ce a cikin madaukin abincin naka, sai manzon Allah ya ce falyagmishu, sai mutum ya nutsar da kudan. Idan ya nutsar da shi, thumma yatrahu, sai ya cire kudan ya jefar. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa. Kaga annabi ya ce mutum ya nutsar da kudan, sai ya cire kudan kuma sai ya jefar. Kuma annabi ya bayyana hikimar da ta sa ya ce ya nutsar da kudan, saboda shi kuda a fuffuken ɗayan, a fuffuke guda yana da dafi, yana da guba, ɗaya fuffuken yana da magani. Baka san a wani gefe ne kudan ya fada ba. Idan ya fada a cikin abincinka a gefen da ya zama akwai guba, in ka nutsar da shi kaga ka karya wannan guban kenan. Don haka akwai abin da ya sa manzon Allah ya ce a nutsar da kudan. Amma da annabi ya ce idan aka nutsar da kudan me za a yi? Sai manzon Allah ya ce thumma liyatrahu, sannan ya jefar. Kaga annabi ya ce ya jefar, ai annabi ya ce ya ci kudan ba. To idan ku annabi zai ce ya jefar, amma da aka zo magana akan fari sai ya zama hukuncin daban. Kaga ya gwada cewar fara ce kadai ƙwaron da manzon Allah ya halatta shi ga al'ummarsa. Shine Ibn Hazm ya ce fa amara alaihi salamu bi tarhi, kaga manzon Allah ya ce a jefar da wannan kudan, walau kana halalan akluhu, da dai a ce cin kuda halal ne, ma amara bi tarhihi, da manzon Allah bai umarni a jefar da kudan ba, saboda manzon Allah ba zai yi umarni da almubazzaranci ba. Tunda misali idan halal ne a ci kuda, ka samu kudan sai ka jefar, ya zama almubazzaranci tunda halaliya ne. Amma annabi da kansa ya yi umarni ya ce falyagmishu thumma liyatrahu, mutum ya nutsar da kudan a cikin abincin sannan ya cire wannan kudan ya jefar da shi. Ta amma wanda ita ce fahimtar galibin malaman sunna illa al-imamu Malik, inda za ka gani a littafin Alhawil Kabir ya ce abaha Malikun akla jami'ihi. Amma al-imamu Malik ya ce duk wani ƙwaro halal ne musulmi ya ci, lila wannan sharaɗi kawai. Sai aka ce ya maciji fa? Ya ce to maciji makaruhi ne, maciji makaruhi ne. Amma duk da haka al-imamu Malik bai haramta ba, lam yuharrimha. Wa kadhalika al-fa'ra wal ghurab. Hakanan al-imamu Malik a fahimtar sa bera ba haram ba ne, makaruhi ne. Abin da ya shafi gafiya, burgu, shi yasa daga mutanen mu da yawa akwai musulmi masu cin beraye da gafiya, saboda akasari ana ba su fatawa ne da abin da ya zo a littafin al-imamu Malik, wanda kuma babu shakka ya saba mu fahimtar galibin salaf. Allah ya samu gane. Kamar misali a littafin al-Ifsahu an ma'ani siha, Ibn Hubaira, wanda yana juz'i na farko shafin 591, ya ce wattafaqu, malaman sunna karkab sun yi ittifaki ala anna hasharatil ardi muharrama, duk wani ƙwaro da yake doron ƙasa haramun ne, illa Malikan, in banda al-Imamu Malik, fa innahu karihaha min gairi tahrimin. Illa dai al-Imamu Malik yakan karhanta, amma ba zai ce haramun ba ne, fi da riwayataini. Wanda abin sha'awar ma akwai fahimtar da aka samu kafin al-Imamu Malik ya bar duniya, sai da ya koma fahimtar duk wani ƙwaro haram ne. Saboda aka yasa zaka ga wasu malaman suna cewa an samu ijima'i, saboda shi kansa al-Imamu Malik fahimtar da aka samu na ƙarshe wato yana cewa haramun ne, wanda za ka gan shi a littafai kamar al-Ifsahu an ma'ani siha, haka nan ta bayanin Muhammadu Aminu Shankiti a littafin tafsirinsa Adwa'ul Bayan, yana mujallar na farko shafin 535. Wa min dhalika hasharatul ardi kal fa'ara wal hayyati wal afa'i wal aqarib, abin da ya shafi macizai duka kowane iri, abin da ya shafi kunama, ya ce wal khunfusa wal adaya wal dafadi', abin da ya shafi kwaɗi, wal jirzan da gafiya, wal wazaq da abin da ya shafi tsaka, ya ce wasarasir da kyankyaso, wal anakib da abin da ya shafi gizo-gizo, Wa samil ardi wal ji'lan wa banati wardan wad didan, da abin da ya shafi tsutsa gaba ɗayansu. Fa jumhurul ulama ala taharimi akli hadhihi al ashiya, galibin malaman sunna sun ce cin waɗannan abubuwan haramun ne, li'annaha mustakhbathatan tab'an. Me dalili? Saboda rayukan mutane na kyamar su a asalin ɗabi'a. Wallahu ta'ala ya ƙul. Sannan ga abin da Allah ya faɗa game da siffar Annabi Muhammad, wanda ya zo a Suratul A'raf aya ta 157. Allah ya ce shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yuharrimu alaihimul khaba'is, yuharrimu alaihimul khaba'is. Don haka inda zaka koma ga tarihi zaka samu al-Imamu Shafi, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Ibn Shihabin, Urwatu bin Zubair, ka koma har ga tabi'ai rahimahumullahu ta'ala ajma'in, da ka samu fahimtar su kenan haramun ne a ci wani ƙwaro. Rakhasa fi zalika Malikun, wanda aka samu yayi sassauci shine al-Imamu Malik. Washtarata fi jawazi akli al-hayyati an yu'mana samuha. Maciji fa ya ce babu laifi, makaruhi ne, amma don mutum ya ci ba laifi ba ne, akai sharaɗi guda biyu. Na ɗaya, ya kasance idan ka ci macijin ba za ka cutu ta dalilin guban da ke jikin macijin ba, amma idan ka san yadda za ka iya cire wannan guba, to naman macijin ba haramun ba ne, illa dai makaruhi. Na biyu, a yanka macijin. To amma galibin malaman sunna sun ce a'a, ai wannan Allah ya haramta, ya ce yuharrimu alaihim al-khaba'is, harrama al-khaba'is. Kaga Allah ya haramta abin da ake nufi da al-khaba'is. Wa hazihi khaba'isun, waɗannan halittun rayuka na kyamarsu. La yakadu tab'un salimun yastasiguha, yana ma da wuya ka samu ɗabi'ar ɗan adam in dai lafiyayya ce tana sha'awarsu, yana da wuya in dai lafiyayya ce. Don idan mutum ya riga ya saba da abu, kaga bai ganin aibunsa. Ya ce fadlan an yastatibaha, bare ma ya zamanto ran ɗan adam yana kyautata cin waɗannan ƙwarin, zai kasance ran ɗan adam na kyamarsu. Wallazina ya'kuluna misla hadhihi al-hasharat min al-arab, ya ce ko da zaka samu daga Larabawa, idan aka samu waɗanda suke cin wasu ƙwari, ya ce inna ma yad'uhum lidhalika shiddatul ju'i, tsananin yunwa kan sa mutum ya kai ga cin ƙwaro, amma dai ba wai dan ransa yana so ba. Saboda haka yasa a ƙa'ida abin da ya tabbata a sunnar Manzon Allah, fara ce kaɗai ƙwaron da a hadisin manzon Allah ya inganta mana cewar babu laifi don an ci. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Anasin radiyallahu anhu, an karbo hadisin nan daga Anas, Allah ya kara masa yarda, fi qissatil arnabi, game da labarin wani zomo. Labarin wani zomo. Abin da ya kawo wannan, saboda a baya mun yi magana akan kwari da sauransu kamar beraye da gafiya. To in ka lura kamar gafiya, kamar misali halittar gafiya da halittar zomo kamar suna kusa kamanni. Shi yasa sai kawo wannan hadisi na Anas bin Malik don ya nuna maka akwai bambanci tsakanin gafiya ko kuma bera da kuma zomo. Don haka yasa ya kawo wannan hadisin. Bai kawo labarin abin da ya faru din ba, illa dai ya ce ƙissatul arnabi, labarin wani zomo. Ƙala ya ce fadhabahaha, sai ya yanka zomon. Fa ba'atha bi warikiha ila rasulillah, sai ya aika wa manzon Allah cinyar zomon. Fa qabilahu, sai manzon Allah ya karɓa. Muttafaqun alai. Hadisin yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga magana ta kare, manzon Allah ya ci zomo. Kaga ba sai an ce maka zomo halal ba ne, tunda annabi ya ci, magana ta kare. Hadisin yana Sahihul Bukhari, babu qabuli hadiyyati saidi, hadisi na 2572. Yana Sahihu Muslim, babu aklil jaradi wal aranibi. Al-Imam Muslim ya hada abubuwa guda biyu din a babi ɗaya, da cin fara da kuma cin naman zomo, sai ya hada su a babi guda.
Ya ce babu aklil jaradi wal aranibi, shine hadisin 1953, hadisin Anas. Wato yanda hadisin ya zo, wanda shi Ibn Hajar bai kawo labarin gaba ɗaya ba, sai dai ya ce fi qissati, kaga ya gaya mana labarin al'arnabi, labarin wani zomo. Abinda Anas ya ce, abin da Anas ya kawo yanda hadisin ya zo, mararna, muna tafiya, bi marri zaharan, mun isa wani guri da ake kiransa marri zaharan, fastanfajna arnaban, sai muka zaburar da wani zomo. Wato lokacin sahabbai suke tafiya, ashe akwai wani zomo wanda ya zamanto ya ɓuya, misali ya shiga ɗan rami, sai ga sahabbai sun zo wucewa. To wannan wucewan, ƙaran tafiyan dawakai da mutane, sai zoman ya fito daga inda yake ɓoye. Fasa'au alai, sai sauran sahabbai suka bi wannan zomo, fa galabu, suka ci nasara har suka iya kama shi. Yana cewa fa sa'aitu hatta adraktuha. Anas ya ce da yake lokacin yana ƙuruciyarsa, na ta gudu har sai da na kama wannan zomon. Fa ataitu biha Aba Talha, da na kama zomon sai na zoma mijin mahaifiyata, shine Abu Talha al-Ansari, sai ya zo sai ya ba wa Abu Talha. Fa zabahaha, sai Abu Talha ya yanka wannan zomon. Da ya yanka, fa ba'atha bi warkiha, sai ya aika cinyar zomon, yasa yake cewa bi warkiha ko fakhizaiha, ila rasulillah, zuwa ga manzon Allah. Fa wa ataitu biha rasulullah, sai na ɗauko ƙafafun wannan zoman ni na kai wa manzon Allah. Fa kabilahu, sai annabi ya karɓa. To kaga Anas ya tabbatar mana cin naman zomo halal ne, domin inda ba halal ba ne manzon Allah da ya tsawatar musu, sannan kuma annabi da ba zai karɓa ba. To shine yasa al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, yana mujallal na 5, shafi na 238, ya ce jumhuru salafi wal khalaf min al-fuqaha wa ghairihim ala al-amali bi hadithi Anas. Galibin malaman sunna tun daga zamanin farko har dai malaman da suka biyo bayansu suna aiki da wannan hadisi na Anas bin Malik fi jawazi aklil arnabi, akan cewa cin zomo halal ne. To tunda an ce halal ne a ci zomo, kaga halal ne a yi kiwonsa, halal ne a yi cinikinsa. Duk abin da shari'a ta haramta, to kiwonsa yana zama haramun, sai dai idan an halatta riƙonsa. Kamar misali, ai kaga an haramta cin naman jaki, amma an halatta riƙonsa, tunda shi kansa gidan manzon Allah akwai jakin da yake hawa. Saboda haka kiwon jaki zai zamanto halal, ba dan ka sai da si a ci naman ba, sai don a hau jakin. Amma idan ya zama an haramta cin nama gaba ɗaya, to cinikinsa gaba ɗaya haramun ne idan ba a halatta amfani da shi ta wani sashi ba. To wannan hadisin yana ware mana daga cikin ƙananan dabbobi waɗanda bayaninsu ya zo daga malaman fikihu akan cewa haramun ne, banda zomo. Kaga zomo ya samu halacci, zomo halal ne. Sai mu je hadisi na gaba. Wa an Ibni Abbasin, an karɓa hadisin daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Abdullah ibn Abbas ƙala, ya ce naha Rasulullah, annabi ya hana, an qatli arba'in min dawabi, a kashe dabbobi guda huɗu. Annabi ya hana, annabi ya hana a kashe dabbobi guda huɗu. To sai ya ƙirga su, ya ce annamlati, tururuwa, wan nahlatu, da ƙudan zuma, wal hudu-hudu, da alhuda-huda, wasuradu, da kuma tsuntsun suda. Wani tsuntsu ne wanda yana da za a ce shine mafi ƙanƙanta a jinsin shirwa. Kamar da ka sani shirwa, haka nan wannan tsuntsun yake, amma shine mafi ƙanƙanta. To ba shakka ana samun sa a wasu sassa na ƙasar nan, kamar a Plateau ana kiransa tsuntsun suda, ban san wasu sassa kuma ya suke kiran shi ba. Bayaninsa ya zo a littattafai da dama.
Kamar misali an nihayat fi garib hadis na Ibn al-Athir, yana juz'i na 3, shafi na 22, ya ce ta'irun, wato wani tsuntsu ne wanda ƙarami ne amma yana farautan tsuntsaye, kamar da kasan shirwa yana farautan wasu tsuntsaye. To shi ma haka, wanda jinsin shirwa ɗin ne, ya ce nisfuhu abyad wa nisfuhu aswad, rabin safari rabin sa baki. To annabi ya ce cin wannan tsuntsun, ya hana a kashe wannan tsuntsu. Na biyu annahla, ƙudan zuma, annabi ya hana a kashe. Sai alhuda-huda, manzon Allah ya hana a kashe. Me yasa annabi ya hana a kashe waɗannan dabbobin? Sai Ibn al-Asir ya ce kamar ƙudan zuma, abin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a kashe min al-manfa'a, saboda ana samun amfani a jikin ƙudan zuma. Me amfanin da ake samu? Huwa al-asal wa sham'u, ana samun ruwan zuma, ana samun kakin zuma. To shi yasa manzon Allah ya hana a kashe ƙudan zuma. Sai alhuda-huda kuma fa, sai ce alhuda-huda da asur, naman su shine haramun. Naman alhuda-huda kamar guba ne, yana ƙarni, yana da ƙarni na musamman, wato yana cutarwa, saboda haka manzon Allah ya hana a kashe shi. Haka nan asurat, shi kuma asurat saboda Larabawa suna camfi da shi. Shi wannan wato tsuntsu da ake kira tsuntsun suda shine al-asurat, ƙaramin shirwa, ƙananan wato tsuntsaye waɗanda ke jinsin shirwa. Larabawa sun camfi wannan tsuntsun aino. To saboda camfin da Larabawa suka yi ma wannan tsuntsun, sai manzon Allah ya haramta ma a kashe wannan tsuntsun, saboda annabi ya kawar da wannan shirka na camfi wanda Larabawa suke da shi. So kaga kowace halitta daga cikin waɗannan akwai dalilin da ya sa manzon Allah ya hana, kamar tururuwa, kamar ƙudan zuma. Shi ne ce hadisin rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito, wa Abu Dawud, al-Imam Abu Dawud ya rawaito, yana babun fi qatl dharri, fi qatl dharri. Al-Imam Abu Dawud ya kawo shi a babin kisan kiyashi. To ƙarƙashin annamla ya sa malamai suka ce kisan kiyashi gaba ɗaya haramun ne, saboda halittun Allah ne wanda Allah ya yi su saboda bautarsa, kuma zai yi wuya ka kashe tururuwa saboda za ta maka wani amfani. To alhali kuma ka yi kisan wata halitta daga cikin halittun da suke bautar Allah a doron ƙasa. Wannan hadisin yana Sunan Ibn Majah, ko da yake bai kawo shi ba, ya kawo al-Imam Abu Dawud kadai, amma yana Sunan Ibn Majah, babu ma yunha an qatlihi. Yace wa sahahahu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya inganta wannan hadisin. Hadisin yana Sahihu Ibn Hibban, yana sahihu hadisin 5646, Sahihu Abi Dawud hadisi na 5267, Sahihu Ibn Majah hadisi na 2627. To wannan ya samar mana wata ƙa'ida kuma ta uku. Mecece alamar da take nuna cin naman dabba haramun ne? Za ka ga wannan ka'idar wanda malaman fiqh suka ɗauko daga wannan hadisin. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo mana hadisin nan don ya nuna mana wata alama da muke iya gane dabbobin da annabi ya haramta ko dabbobin da Allah Maɗaukaki ya haramta cin namansu. Ta ina za mu gane? Misali a littafin Al-Mughni, mujalla na 9, shafin 329, kullu ma kana la yasidu bi mukhlabihi wa la ya'kulu al-jifa wa la yustakhlaf fa huwa halalun. A littafin Giza'ul Albab, mujalla na 2, shafi na 67, annahyu anil qatli, idan aka ce annabi ya hana a kashe dabba, dalilun alal hurmati, dalili ne da yake nuna haramcin cin wannan dabba. So kaga an samu wata alama ta uku wanda take nuna mana hanyar gane dabban da Allah Maɗaukaki ya haramta a ci namanta. Ya za mu yi mu gane dabbobin da Allah ya haramta a ci namansu? Ibn Hajar ya kawo mana dalilai daban-daban a wannan babi. Wannan shine dalili na uku.
Kaga Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah ya hana a kashe dabbobi guda huɗu. To shine malamai suka ce to duk wata dabba da kaji an ce annabi ya hana a kashe ta, to wannan dabban cin naman ta haramun ne. Domin idan cin naman ta haramun ne, manzon Allah ba zai haramta kisanta ba. Allah ya samu gane. Idan aka ce an halatta kisan wannan dabba, to za ka samu Allah ya halatta a ci namansa, saboda ai duk wata dabba da ka gani Allah ya halicce ta, tana da amfani a doron ƙasa, saboda tana bautar Allah, tana bautar Allah. Idan aka ce an halatta a kashe, to akwai dalili. To idan ya zama an haramta kisan waɗannan dabbobi, to wannan alama ce take nuna cewar wannan dabban haramun ne a ci namanta. Alhuda-huda, kamar yadda ya zo a Giza'ul Albab, ya ce huwa tsairun muntinur rih, tsuntsu ne wanda yake da ƙarni tab'an, asali halittarsa yana da ƙarni, ko da yake yana da nashi baiwa da Allah maɗaukake masa. Alhuda-huda, me baiwan? Yurwa annahu yara al-ma'a fi batinil ardi, an ce alhuda-huda yana hangen ruwa a ƙarƙashin ƙasa, kama ya rahul insanu fi batiniz zujaji, kamar yadda ɗan adam yake iya ganin ruwa a cikin kwalba. Wato yadda za ka iya ganin ruwa a cikin kwalba, haka kuma alhuda-huda yake ganin ruwa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Ka san kowace halitta da baiwar da Allah maɗaukake mata. To wannan yasa shine mai littafin yake cewa za'amu, aka samu malamai da suke ƙorafi annahu kana dalila Sulaiman alal ma'i. Annabi Sulaiman a zamaninsa yana amfani da alhuda-huda ya gane inda ake samun ruwa da inda babu ruwa. Yana amfani da alhuda-huda, shi yasa kaga labarinsa ya zo a cikin Alkur'ani. Ibn al-Arabi ya ce inna ma nahan nabiyyu an qatlihi as-surat. Kaga kenan kowace halitta akwai hikimar da ta sa annabi ya haramta a kisanta. Kamar misali tsuntsun as-surat, saboda Larabawa tasha'amu bihi, suna camfi da wannan tsuntsun, fanaha an qatlihi, sai manzon Allah ya hana a kashe shi. Me yasa? Liyazula ma fi qulubihim min itiqadi tasha'um, saboda Allah ya kawar da wancan al'ada nasu, wanda kuma mun sani cewa camfi shirka ne. To kaga kenan raba su da wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. To wannan ma zaka ga makamancin bayanin a littafin Nailul Autar, wato ta bayanin al-Imam Shaukani, yana juz'i na 8 shafin 296. Don haka a nan muka samu ka'ida, mun samu ka'ida ƙarƙashin wannan hadisi na Abdullah bin Abbas. Mecece ka'idar? Kullu ma umira bi qatlihi aw nuhiya an qatlihi, duk wata dabba da aka ce a kashe, dabbar da aka ce kar a kashe, to babu shakka wannan dabban ba a sanya ta a cikin dabbobin da aka halatta. Wannan ita ce ka'ida. Kamar misali wannan hadisi da muka karanta, kaga annabi ya hana a kashe. Tunda annabi ya hana a kashe, sababi da ke nuna cewar cin waɗannan dabbobin haramun ne. To ina kuma hadisin da annabi ya ce a kashe, nan ma kuma yana nuna cewar cin dabbobin haramun ne. Kaga idan annabi ya hana a kashe, dalili ne da yake nuna cin wannan dabban haramun ne. Idan annabi ya ce ya halatta a kashe, ba a ce cin naman ba, a kashe, to wannan alama ce take nuna wannan dabban haramun ne. Wannan kuma ya zo ta hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda Aisha take cewa sami'tu Rasulallah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, yana cewa arba'un, akwai wasu dabbobi guda huɗu, kulluhunna fasiqun, kowanne daga cikin dabbobin nan fasiki ne. Sai manzon Allah ya ce yuqtalna fil hilli wal harami, a kashe su ko da a cikin haramin Makka ne ko a waje, in ma a cikin haramin Makka ko kuma a waje da harami, a ko ina kenan kaga waɗannan dabbobin halal ne ka kashe.
Sai manzon Allah ya ƙirga su, ya ce alhid'atu, shirwa. Sai manzon Allah ya ce wal gurabu, da hankaka, wal fa'aratu, da bera. Sai annabi ya ce wal kalbul aqur, da kuma kare, kare mai cutarwa, wanda shine ma'ana al aqur. Kaga ya ƙirga dabbobi guda huɗu, alhid'a wal gurab. Manzon Allah ya ce da shirwa da hankaka da bera da kare, idan wannan karen yana cutarwa, ba kowane irin kare ba. To akwai riwayar da ta zo kuma da annabi yake cewa wal aqrab, da kunama. Akwai riwayar da ta zo kuma alhayya, maciji. Kaga an samu guda shida. Waɗannan dabbobin guda shida sun tabbata a hadisi da ya inganta daga manzon Allah. Hadisi yana Sahih Bukhari, babu khamsun min ad-dawabi fawasiqu yuqtanna fil haram, hadisi na 3136, da kuma Sahihu Muslim, babu ma yundabu lil muhrim wa ghairihi qatluhu min ad-dawabi fil hil wal haram. To wannan ya ƙirga, kaga annabi ya ƙirga waɗannan dabbobi, ya ce halal ne a kashe su a ko'ina. To tunda annabi ya halatta kisan su, wannan ya tabbatar da cewa waɗannan dabbobin cin naman su haramun ne. Kamar misali za ka gani ta Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana juz'i na 8, shafin 113. Al-imam Nawawi ya ce wattafaqa jamahirul ulama'i, mafi yawan malaman sunna sun daidaita ala jawazi qatlihinna fil hilli wal haram wal ihram. Hatta mutumin da yake cikin harami na umra ko aikin haji, sai ga kunama, halal ne ka kashe, sai ga maciji, halal ne ka kashe. Malaman suna sun ittifaqi a kai ala annahu yajuzu lil muhrim an yaqtula ma fi ma'ana hunna. To kaga ya nuna cewa waɗannan dabbobin gaba ɗayansu da annabi ya ƙirga, dabbobin baya halatta ga musulmi ya ci, tunda annabi ya halatta kisansu. Wanda kuma in ka duba waɗannan dabbobin, kowanne da irin illar da yake yi wanda ta sa annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta kisansu. Saboda haka yasa annabi ya kira su da fasikai. Annabi ya kira waɗannan dabbobin fasikai, fawasik, fasahiha, wanda kuma jariya ala wufqil lugha, ya tabbata a tsarin Larabci. Asali Balarabe yana iya kiran dabba da sunan fasiki maimakon ɗan adam. Tasmiyatu hadhihi al-mazkurat fawasiq, da annabi ya ƙirga su sai ya ce fasikai ne. Wannan ba bai saba ma ka'ida na Larabci ba, saboda asali kalmar fasikanci al-khuruj, shine fita daga abu. Me yasa ake kiran mutum fasiki? Li khurujihi an amrillahi ta'ala wa ta'atihi. Ana kiran mutum fasiki saboda ya fita daga bin umarnin Allah, ya fita daga ainihin ka'idar da Allah ya sa. Duk mutumin da ya saba ma Allah, to sai a kira shi fasiki. Aslul fisq fi kalamil arab al khuruj. Shi yasa annabi ya ce waɗannan dabbobin fasikai ne. Kaga kenan wato illar su suna da aibu wanda yana iya shafan ɗan adam. Suna da aibu wanda yana iya shafan ɗan adam, wanda malamai da yawa suna da fassaran da suka yi ma wannan kalma a dalilin da ya sa annabi ya kira su fasikai. Al-imam Nawawi ya ƙirga, ya ce fasumiyat hadhihi fawasiq li khurujiha, waɗannan dabbobin sun fanɗare, bil iza'i, suna cutarwa ga mutane, wal ifsadi, suna barna, an tariqi mu'zamid dawabi, fiye da asali mafi yawan dabbobi. Saboda haka in ka dubi bera tana da barna, in ka dubi maciji yana da barna. To wannan dalili ya sa manzon Allah ya kira su fasikai. To amma duk da haka akwai malaman da suke ganin kamar hankakan ba duka ba ne. Akwai hankaka da ake kiransa gurabuz zar'i, gurabuz zar'i, wanda shi wannan hankakan baya cin nama, yana cin hatsi ne. To irin wannan hankaka ba laifi ba ne, ba abin nan a ci namansa. Allalu zalika bi annahu la ya'kul jiyab, saboda baya cin nama bare ya kai ga cin mushe. Amma sauran hankaki suna cin Musa. Kuma za ka gani a littafin Almajmu, yana mujallar na 9, shafi na 26.
Al-imam Nawawi ya ce wa ma amara bi qatlihi, duk wata dabbar da kaji annabi ya yi umarni a kashe, la yahillu akluhu, baya halatta a ci wannan dabba. To sai kawo bayanin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce inni la'ajabu, ina mamaki, mimman ya akulul guraba, ina mamakin mutumin da yake cin naman hankaka. Sai ta ce wa qad azina Rasulullahi fi qatli, bayan manzon Allah ya yi izini a kashi. Kaga kenan ashe idan annabi ya yi izinin a kashi, wannan yana gwada cewar dabban ba halal ba ne a ci namanta. To kuma in ka dawo kamar tsaka, ka san ita ma tsaka ta samu hadisi mai zaman kansa, wanda maimakon ma izinin a kashe, mustahabi ne ga musulmi ya kashe tsaka, wanda ya samu hadisai ingantattu daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai hadisai kamar misali hadisin al-Imam Bukhari, yana kitabu Bad'il Khalqi, hadisin 3131, yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim musamman ya babi, babu istihbabi qatlil wazagi, babi akan cewar mustahabi ne a kashe tsaka, sai ka hadisin 2237. Kaga kenan hadisin muttafaqun alai, hadisin Ummu Sharikin al-Ansariya ta ce inna Rasulallah, sahabiya ce Ummu Sharik, ta ce manzon Allah amara bi qatlil wazagi, ya yi umarni a kashe tsaka, wasammahu fuwaisikan, ita ma tsaka annabi ya kira ta fasika, kamar yadda annabi ya kira waɗancan dabbobin fasikai, haka ita ma tsaka manzon Allah ya kira ta fasika, kuma annabi ya yi umarni a kashe. Kaga hadisin muttafaqun alai. To abin da zai gwada ma haɗari da muke tattare da shi game da makiya Allah, zaka ga suna cewa don me za a ce a kashe tsaka har ma kuma a yi umarni akwai lada? Wanda ya halicci tsakan shi ya halatta kisanta, wanda ya halicce ta shi ya halatta kisanta. Kuma in mutum yana so ya gama da duniya lafiya, ya guji shakkan maganar manzon Allah. Wallahi duk inda malami masanin kimiyya ya kai ga ilimi, bai kai manzon Allah ba. Annabi Muhammad manzo ne daga Allah wanda yana ɗauke da saƙo daga Allah. Ba lallai ba ne ɗan adam ya san hikimar da take cikin saƙon manzon Allah, saboda ilimi ne wanda Allah kaɗai yake sane da shi. Saboda haka za ka samu a yanzu ba mu san dalili ba, amma gaba Allah zai bayyana. Amma Allah da ya halatta abu, kamar su sahabbai, Allah ya raba su da duniya lafiya saboda me? Ba su taɓa shakkan maganar annabi ba, da abin da hankalinsu ya kama da wanda hankalinsu bai kama ba ɗauka suke, in dai annabi ya faɗa an gama. To bare wannan hadisi muttafaqun alai. Amma za ka ji an samu musulmi na cewa mai tsaka ta yi da za a kashe ta? Saboda turawa suna ƙoƙarin a samu shubuha a hadisan manzon Allah ta inda za su iya faɗa da annabi kai tsaye, sai ya zama an samu zuciyar musulmi ta karkata mu abin da suke faɗa. Allah ka tsare mu. Bayan Ummu Sharik akwai Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ruwaito hadisin manzon Allah. Annabi ya ce man qatala wazagan fi awwali darbatin, wanda ya kashe tsaka a bugu ɗaya, kutibat lahu mi'atu hasana, za a rubuta mai lada 100 idan bugu guda kai. Wa fi thaniya duna zalika, manzon Allah ya ce idan ya kai ga bugu biyu fa, to ladan bai kai 100 ba. Sai ya ce wa fi thalitha duna zalika, idan bugun ya kai sau uku, to nan ma ladan ya daɗa raguwa. Kaga kenan ana son ka kashe ta da gaggawa, kaga an samu tausayi. Hadisin yana al-Musnad, yana Sahihu Muslim, wanda al-Imam Nawawi da yake sharhin hadisin, dan yana juz'i na 12 shafin 397, ya ce wattafaqu, duk malaman sunna tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in, ba a taɓa samun malamin da ya fanɗare ba. Duk malaman sunna sun yadda annal wazaga min al-hasharatil mu'ziyat, tsaka tana cikin halittu waɗanda suke cutar da ɗan adam.
Wa amara nabiyyu bi qatlihi, kuma duk malaman sunna sun yadda Annabi Muhammad ya yi umarni a kashe. Wa hassa alaihi, ba ma kashewa ba, manzon Allah ya kwadaitar da mu. Wa raggaba fihi. Me yasa Annabi ya kwadaitar? Ya ce likaunihi min al-mu'ziyati, saboda tsaka tana cikin halittu masu cutarwa, la shakka. Ga hadisin Ummu Sharikin, ga hadisin Abu Huraira. Kamar misali hadisin al-Imam al-Bukhari wanda yana babu qaulillahi, in ka dubi inda al-Imam Bukhari yake fassara wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, sai kawo hadisi na 3359. Manzon Allah ya ce kana yanfukhu ala Ibrahim alaihi salam. Tsaka tana daga cikin halittun da ke hura.